أصلي وأسلم على أفضل خلق الله وآله ومن والاه، وبعد. ثالثا، warwara ta uku. Amin ya rab. لقد أدرك التيموي أن الكلام الذي نقله عن ابن تيمية لهو أخبص مما ذكرته أنا والدكتور محمود عنه. Memin raddi ya fahimci cewa maganar da ya ciro daga malaminsa Ibn Taymiyyah ita ce akhbasu mimma zakartu, ita ce mafi kazanta daga maganar da ni na ambata da maganar da Dr. Mahmud Subaihi ya faɗa ya ruwaita daga gunsa. ولهذا لم يذكر البتر أو الحذف هنا. Wannan shi yasa bai ce an datse ba, anan bai ce an shafe ba. فقال فكأنما شيخ الإسلام قال هذا الكلام ابتداء. Kawai zai ce ai kai ka ce Shaykhul Islam ya faɗi wannan magana ne ibtida'an, haka kawai. بينما قال ذلك شيخ الإسلام في معرض الرد والمقارنة بين علي وأبي بكر وعمر وعثمان. أهالين شيخ الإسلام kamar da yake kiransa ya faɗi wannan magana ne a matsayin raddi da gwaji tsakanin Ali da Abubakar da Umar da Usman. Wa fi huna as'aluhu an qawlihi, anan nake tambayar mai mun raddi faɗin sa fi ma'aradin raddi hadha, yace a matsayin raddi an faɗi wannan magana ne a matsayin raddi. Tambayar da nake, fi ma'aradin raddi alaman, a matsayin raddi gawa. Fa nahnu lam narahu radda ala ahadin illa al-hadith allazi sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam inda Muslim. Mu dai abinda muka gani bai wa kowa raddi ba illa hadisin manzon Allah, wanda ya kuma hadisin ingantacce ne a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 78, a Tirmidhi hadisi na 3217, ya maimaitu 3745, ya kuma zuwa a Nasa'i juz'i na 8 safi na 116, ya kuma zuwa Ibn Majah hadisi na 114, ya zuwa Tabarani cikin Ausadu hadisi na 2154, ya maimaitu 4749, ya kuma zuwa cikin Al-Kabir juz'i na 43 shafi na 30 da shafi na 380, ya kuma zuwa cikin Kitabu Sunna na Khallal juz'i na 14 shafi na 113, ya kuma zuwa cikin Musnad na Humaidi hadisi na 85, ya kuma zuwa cikin Tarihu Baghdad na Khadibu al-Baghdadi juz'i na 8 shafi na 417, ya maimaita juz'i na 14 shafi na 426. Abu Nu'aymin ya rawaice cikin tarihi Isfahana juz'i na 2 shafi na 21, ya zo a Muntakhabu Kanzil Ummal na Hindiyul Maulawiyul Qadiri hadisi na 32,884, ya maimaitu 32,878, ya zo a Mishkatu hadisi na 2939. Wannan hadisin yawa raddi. Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana a matsayin raddi, wato faɗinsa cewa a maƙiya Sayyidi Ali ya lasin nasa yake, me yake faɗa? Mafi yawan sahabbai da tabi'ai ƙin Sayyidi Ali suke na zagin Sayyidi Ali, suna yaƙar Sayyidi Ali. To wannan kalma ta nuna cewa zagin Sayyidi Ali aikin manya ne, raddi ne ga manzon Allah. Ga kuma guraren da magana ta zo. Annabi ya faɗa kada Ya ce wanda duk ya zagi Ali, ni Muhammadun Rasulullahi ya zaga. Sai ka ce man aikin sahabbai ne zagin Ali, wa kai wa raddi? Annabi kake ga to ai mu ba za mu iya daina zagin Ali ba, sahabbanka suna zagin Ali, wa kai wa raddi? To shi nace ni ban ga yan wa wani mutum raddi ba, annabi aka hana zagin Ali ba wani ba ne ya hana, jakadan Allah da Allah ya aiko shi kadai bai da abokin tarayya a aiki ya zuwa ga wannan al'umma, bai da abokin tarayya, shi kadai Allah ya sani. Shi ya ce ba wai ya hana a zagi Ali ba, ya ce duk wanda zai zagi Ali yana marmarin zagin Ali bismillah, amma ya san ba Ali ya zaga ba, ni ya zaga. Shi dai haka ya ce. Ya ce san Ali imani ne, ƙin Ali munafunci, duk yana gurin ne. Ka ce kuma ƙinsa suke, wa kai wa raddi? Wa aka yi wa raddi? Shi a ko manzan Allah? Mu rigima mu kenan, in za a washiya a ƙarata can, mu ma mune musu. Amma abin da ba mu yadda ba, ba kuma za mu yadda ba, ba mu lamunta ba, za mu lamunta ba, a ce wai fushi kan shi a ya halatta taɓa manzan Allah, babu wanda za mu raga wa kan wannan magana. Balata inda Tirmidhi Ibn Kasir wannan magana da ya raddinta, ai ba ma littafan da aka kawo ba, a littafan almajiransa ma sun kawo ta da isnadi sun tabbatar. A duba Bidaya wan Nihaya, juz'i na 7, shafi na 355. Su duka waɗannan da na kawo sun haɗu kan cewa annabi ya ce la yuhibbuka illa mu'minun wala yubghiduka illa munafiqun. Ya Ali, wallahi ba mai son ka, in ji annabi, babu mai son ka ya Ali sai wanda ya imani. Ali, babu mai ƙin ka sai munafiki. وقد تضافرت الأدلة على أن الصحابة متفقون على أن من سب الإمام أو أبغضه فهو منافق. Hujjoji sun gama gamuwa, sun tattaru akan cewa sahabbai sun ittifaki duk wanda ya zagi Imamu Ali ko ya ƙi Imamu Ali munafiki ne, sun ittifaki kai, kuma dole su domin dole su biyayya ga manzon Allah. Hatta inna Aba Sa'idin qala, Abu Sa'id al-Khudri ma ta kai ga ya ce ma kunna na'rifu al-munafiqina illa bi bughd Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Ba ma gane munafiki sai da kin Ali dan Abi Talib. Da ya ake gane munafiki a sahabbai? Matsayin Sayyidi Ali gunsa. Kun gani ko sahabbai a junansu suna gane munafikai ne ta kin Sayyidi Ali. To ya kuma wani mutum ƙasa da sahabbai? A sahabbai ma ana gane munafiki ne ta kan kin Sayyidi Ali. Wannan kenan. Wa tabrira lil bughd was sabbi hawala Ibn Taymiyyah takdhiba hadha al athari, saboda ya kuɓutar, ya samar da makubuta, tabrir kenan ga kin Sayyidi Ali, ya samar da mafita ga zagin Sayyidi Ali, sai ya ƙoƙarin ya ƙaryata wannan hadisi. Ku duba waɗanda suka ruwaito hadisin, kuma duk suka haɗu kan cewa ya inganta, amma wannan bai hana Ibn Taymiyyah ya timbe ya ce ƙarya ne ba. Kuna fa gani can agun falalar gurasa da nama ya ƙirƙiro ya ka hadisin ƙarya ya gaya wa manzon Allah a falalar nama, amma a falalar Sayyidi Ali Muslim ya ruwaito, Nasa'i, Ibn Majah, Tabarani, Khallal, Humaydi, Khatib, ga sunan dai suka ce annabi ya ce ci ƙarya ne. La haula wala quwwata illa billah. To.
Assalamu alaikum. Da Allah akwai wata mota Panadol.
Ya tafi kansa kan wannan magana, ba mu zo gun raddin ta ba tukun, ba a zo ba tukun. Wa mimma ruwa fi dhalika ma akhrajahu al-Bukhari, daga abin da aka ruwaito da yake tabbata magana ta sahabbai ba sa zagin manzon Allah, a ba sa zagin Sayyidi Ali, sai dai munafikai.
Hadisin da ya zo a Bukhari na 3702, ya maimaici 3706, ya zo a Muslim 3404, ya zo a Tirmidhi hadisi na 3733, ya zo a Sunanu na Ibn Majah hadisi na 115, Hakim ya rawace cikin Mustadrak hadisi na a juz'i na 3 shafi na 108, Nasa'i ya rawaito cikin Al-Khasa'is, wato Khasa'isul Imami Ali, hadisi na 15 daga Sa'ad ibn Abi Waqqas. Qala Sa'adu, a masu ruwayar hadisi suka ce ba qala ya kamata a nan, to qala inna Muawiya ta'amara kenan, lamir yana koma kan Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce Muawiyatu ya umarce shi an yasubba Aliyan, ya zagi Sayyidina Ali. Faqala, sai Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce da Muawiya, amma ma zakartu salasan, da ɗai ban taɓa tuna abu ɗayan abu uku ba, ko tuna abu uku ba. Qala hunna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda annabi tsira da aminci ya tabbata a gare shi ya faɗe su, muddin zan tuna waɗannan abubba, falan asubbahu, har abada ba zan zagi Ali ba. Wala an takuna li wahidatan minhunna ko wahidatun minhunna, Allah ya mun arzikin abu ɗaya daga ukun nan a ce ni na same shi, ahabbu ilayya min umrin ni'ami, ya fi min duk raƙuman duniya a ce nawa ne, ɗaya a cikinsu. Na ɗaya, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, Sa'adu ya ce da Mu'awiya, na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu yana cewa li Ali, ga Sayyidi Ali, amma tarfa an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, ba zai yardar da kai ba ka zama kai ne a matsayin Haruna gun Annabi Musa a gurina, matsayin da annabi Harunu alaihi salam yake da shi gun Annabi Musa, ba zai yardar da kai ba ya zama kai ne mai wannan matsayin guna. Illa annahu la nabiyya ba'di, abu ɗaya na cire, ba annabi bayana. To a nan fa jama'a, in mun kalli wannan hadisi da idan basira, annabi yana gaya mana Sayyidi Ali ba dan baffansa ba ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da shi. I domin cewa duk abin da Haruna yake da shi gun Musa, Allah ya baka guna, banda annabta kadai. Da haka kaga magana ce ta cewa ‘yan wata kasa da annabi ‘yan wata ce ta uwa ɗaya uba ɗaya. Ya ce to wannan abun da na ji daga annabi, na yi tsararren zagi Ali bayan na ji wannan da kunni na yana gaya mai. To kun ji mu abin da ya jawo muka ware wasu a sahabbai, su suka ware kansu da farko, sannan annabi ya ware su. Yanzu kun ga abin da Muawiya ya ce a zagi Sayyidi Ali. Sa'ad ibn Abi Waqqas da ya san waye Sayyidi Ali, ya ce ɗayan abu ukun nan in tuna su na yi kaɗan in zagi Ali. Ga na ɗaya, na ji ya ce da Ali matsayin Haruna gun Musa shine matsayinsa a gunsa. Na biyu, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu li Ali, na ji da kunnan nan na annabi yana cewa da Ali alaihi salam, amma tarda an takuna min nabi. Ashe mun karanta wannan. To yawma Khaybar ina ne wajen? Eh, samitu yaqulu yawma Khaybar, na ji shi yana gaya wa Ali ranar yaƙin Khaybar, law dina rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Zan ba da wannan tuta a gobe ga wani zaƙaƙuri wanda yake son Allah, yake son manzan Allah, Allah da manzan Allah suke son sa. Qala fatadawalna laha, Sadu ya ce muka dinga ɗage laha ga wannan tuta da za a bayar. Faƙala sai ya ce ud'uli aliyan, Kirawo min Ali. Fa atahu wa bihi ramadun, sai ga Sayyidi Ali ya zo wa bihi ramadun. Waɗannan na wajen su shigo mana ciki, ai ta matsatsu, iska ce mai ƙarfi ake yi a ruwan, kudan mammatsa su shigo. Fa atahu wa bihi ramadun, ya zo masa yana mai ciwon ido. Fa basaka fi ainihi, sai ya yi tofi a cikin idandunansa biyu. Fada fa'ar rayata ilaihi, ya danka masa tuta. Fa fata Allahu alaihi, Ubangiji ya buɗe masa Khaibara. Walamma unzilat hadhihi al-aya, yayin da Allah ya saukar da wannan aya, faman hajjaka fi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Ali Imran aya ta 61. Yayin da Allah ya saukar da ita, da a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama aliyan wa Fatimata wa Hasanan wa Husayn. Manzala sai ya kirawo Sayyidi Ali, ya kirawo na Fatima, ya kirawo Al-Hasan, ya kirawo Al-Husayn. Fa qala, sai ce, Allahumma ha'ula'i ahlu baiti, ya Ubangiji waɗannan su ne ahalin gidana. To wannan ita ce amsar da ya ce, ya Ubangiji waɗannan su ne ‘ya'yan gidana, su ne ahalin gidana. To kun ga jama'a, wannan hadisi yana Bukhari, yana Muslim, yana littafan da na kawo muku a ƙasa, babu shakku a ingancinsa. Dalilin haka ne ya sa duk da muka zo wajen karatu akan maganar alu ko Ahlul Baiti, kuka gaba na ɗaga ƙafa. Saboda yanzu misali a na kai na ni ban gan shi ba, a ji da kyau. Duk da muka zo magana kan Ahlul Baiti, duk malaman da suke wannan rabe-raben su raba hankali, su ce wannan su ce wancan, kuka ganna jan hankalinku ku tsaya inda annabi ya tsaya. Wanda zai ce duk mumini Ahlul Baiti ne, zaka ji ya ce hadisi ne da'ifi da bakinsa. To amma kuma me yasa ita ce a gaba? Ga wadda take Bukhari da Muslim ma ba ma a kawo ta. Duk inda kuka duba an magana Ahlul Baiti, ba za ku ga an waro waɗannan da ya ware ya inganta, ya ware ya ce su ne Ahlul Baiti ba. Sai a ce duk mumini, sai kuma da bakin sai ce amma hadisin bai inganta ba. Ya ga ingantacce ka aje, ka ɗauko wanda da agunka ka tabbata bai inganta ba, kai ka ɗora al'umma a kai. Ya wannan zai zama adalci? Ya wannan zai zama san gaskiya? Ya annabi ya waro, ya tabbata ya waro ya ce ga su, ka zo ka yi kunzumi ka tura marka ce kai kuma wannan ka ɗauka, gyara kake masa, finsa sani kai. To shi kenan. Na kasance duk sadda zan yi salati bayan wannan rabe-rabe da malamai suka kawo, alun nabi din mumini, agun addu'a har fasikai, agun yabo nagari kawai, alun nabi ya hada da duk wannan rabe-raben ne. To sai wannan yasa na ce, to ai idan haka ne in na zo salati sai in ce ala ali Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Sai na takaita in zan salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai wani ya kira ni a waya, muna ji kana cewa Ali baka cewa sabi. Na ce, baka yadda da wanda suka ce duk mumini alu ba ne, sabai ba muminai ba ne? Au da na ce alun baka ji na faɗe su ba. Ta inda za ku gane da sarrai a lamarin, duk sanda ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim, masu wancan ta'abirin sai sun ji ba su gamsu ba, dan za ce baka sa sahabbai ba. Kun ce dan mumini kuma shine alu ne, ashe ba ku imani da maganar ba, a baka take.
In duk mumini ali ne yake kawo wa ala ali wa ashabi wa azwaji wa ansari wa itirati wa ashirati wa muhibi, duk ba mu'minai ba ne. Me na kawai ka cewa ala ali cike nan ka ƙyale, me kawo wa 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 ɗin nan ba mu'minai ba ne? To magana shine mai faɗan magana shi ma bai yadda da ita ba. To kun je da hadisi ya nuna jama'a, a gaskiyar magana in an ce alun nabi ba wani biye biye, ahlul kisa'i su ne alun nabi, saboda shine ya inganta daga gare shi. Wanda duk ya ƙara kaza ma alun nabi ne, kaza ma sai a ina ya gani? Sai kaga cewa rigimar shi ne a ta tsorata mutane, in annabi ya faɗa ba mai faɗa, in an ja da shi an halaka, kuma shine gaskiya. Amma abin mamaki sai kaga annabin ya faɗa abin da bai wada daɗi ba, an watsi da na annabin, ana ɗauko tarkacen maganganu ana goyawa kana kai ma abin na annabin a sa su gaba waɗancan. To wannan ni ba zan iya ba, ni abin da na gani ya inganta. Alun nabi Sayyidina Ali, sayyidina Alhassan, sayyidina Husaini, babasu su ne ya tabbatar alun nabi. An zo an ce da shi na nufa Ummu Salama ta ce ta shiga, ya ce bandaki bandaki, ahal da bai ce bandaki. Magana ta gaskiya, tunda annabi ya ce banda ita, to ana magana Ahlul Baiti hatta matan ma'aiki ba su shiga ciki ba da fitarwarsa sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne Ahlul Baiti, magana ta gaskiya. Amma ƙofa tana buɗe inda nassi da ya nuna shigar wani bayan waɗannan a shirye muke mu karɓa. A mu ba irin fahimtar shi'a muka yi wa abin ba, mun tsaya ne inda nassi ya tsaya. Da za a samu nassi ya faɗaɗa, za mu faɗaɗa. Inda muka bambanta da shi'a kenan, su sun tsaya akan haka ba kuma a shirye suke da su faɗaɗa ba. To mu ma mun tsaya akan haka, amma mun bambanta da su cewa mu a shirye muke in an samu nassin da ya faɗaɗa ya inganta mu faɗaɗa, in babu to babu, wa illa fala. Qultu a nan nake cewa unzur ila raddi Sa'd radiyallahu anhu li misli Muawiya, kalli raddin da Sa'ad ibn Abi Waqqas Allah ya yarda da shi yayi wa da Rasul na karanta ƙarar iska ce baka ji ba. A nake cewa a kalli raddin da Sa'ad ibn Abi Waqqas yayi wa Muawiya, ku ji da kyau. Fa min aina li hadha an-nas bi annahum kanu yasubbuna wa yubghidunahu? A ina ne wannan makiyin ƴaƴan annabi Shaykhul Islam ya samo cewa sahabbai na zagin Sayyidi Ali? Masu zagin sa dai dama mun san su ai. To wa yake magana zagi wanda suka yaƙe shi? Waɗannan da suka yaƙe shi a dama ba su da aiki sai zagin sa. Ko sallah ba su tsaye da ita yadda ta kamata ba. Azahar sai la'asar ta yi, kowa ya san wannan. Magariba sai da talatinin dare, nafilar dare wutiri raka'a ɗaya, fatiha ba sura. To wannan dama su ibadar su babbar mafi girman ibadar su bisa ittifaqi zagin Sayyidi Ali. To waɗannan ai ba magana su ake ba. Kawo sahabi na gari kamar Sa'ad ibn Abi Waqqas daga salihan sahabbai wanda ya taba yadda yayi wa kansa kasassabar zagin Sayyidi Ali, shine tambayar mu. Wa anna li sahabiyyin an yubghida al-imama illa idza kana min al-munafiqin. Ba ta yiwa a irin tsarki na sahabban manzon Allah, sahabin da ya amsa sunan sahabi ya zagi Sayyidi Ali, sai dai sahabin da bai amsa sunan sahabi ba, sahabin da yake munafiki, al-bugat waɗanda annabi ya ce musu azzalimai, addu'atu ila abwabi jahannam wanda annabi ya ce musu makiraya zuwa ƙofar jahannama ko kofofin jahannama, man ajabahum qazafuhu fiha, wanda duk suka kira shi ya amsa annabi ya ce jahannama za su kai shi. To waɗannan in sun zagi Sayyidi Ali ba ma mamaki, kuma dama ba mu Musa su ne ba. Dan haka ma muka ja layi muka ce ana maganar sahabbai gangariya ba a sa waɗannan. Duk mai zagin Sayyidi Ali ba cikin gangariyar sahabbai.
Wa qad saha anhu sallallahu alaihi wa sallama, ya inganta daga manzon rahama tsira da aminci tabbata gare shi, bima akhrajahu Ahmad fil Musnad, hadisin da Ahmad dan Hanbali ya rawaita a Musnad. Ku duba lambobin hadisi na 18391, 19175, 19221, 19224, 22841, 22857, 22869, duka a Musnad. A Tirmidhi hadisi na 3713, a Ibn Majah hadisi na 116, Ibn Hibbana hadisi na 2203. Qala al-Haythami fil Majma'i, Haythami ya faɗa cikin Majma'u Zawaid wa Manba'ul Fawaid, juz'i na 9 shafi na 119, fi sahih ba'dahu, shashin sama ya zo a Bukhari. Rawahu Ahmad, Ahmad ne ya rawaito wannan hadisi, wa rijalu rijalu sahih, marwatan sa marwatan sahihi ne, sun hada shuruɗan sahihi, ghairu Abdul Jalil ibn Adiyata, in banda Abdul Jalil ibn Atiyya, wa huwa thiqatun, shi kuma amintacce ne. Kenan hadisi sanadi yana nan kakkarfa. Wa qassaraha bis sama'i, ya kuma tabbatar da yaji, domin shi rauninsa gurin an ana ne. Wa qassaraha bis sama'i, ya faɗa ƙarara cewa ya ji ne gun wanda ya gaya mai, bai ce an wane ba, a ya ce haddasana ko sami'tu. Wa fihi linun, cikinsa akwai ɗan laushi, ma'ana yana ɗan rauni wanda baya da cutarwa. Ilman bi anna hadha alhadith lahu asanidu mukhtalifa wa kasira, tare da cewa ma isnadin hadisin yana da hanyoyi da ba wannan bace kawai, na takaita kan wannan saboda isuwa da ita. Daga Abdullahi dan Buraida qala, Abdullahi ibn Buraida ya ce, abgattu aliyan bughdan lam yubghithu ahadun qat, naqi Ali ki irin wanda wani bai taba iya yi masa irinsa ba. Buraidan nan, wato Abdullahi ibn Buraida sahabi ne, yake cewa naqi Ali irin kin da wani bai taba mai irinsa ba. Wa ahbabtu rajulan min Quraish lam uhibbahu illa ala bughdi aliyin, ala bughdihi aliyan radiyallahu anhu. Yace ta kai ga akwai wani mutum a Quraishu da nake ƙaunarsa, dalilin ƙaunata da shi na san baya ƙaunar Ali, sai tamu ta zo ɗaya nake tsansa saboda tsananin ƙiyayyarsa da Ali, sai nake ƙaunarsa ni kuma. Ku ji da kyau. Qala fa bu'itha zalika ar-rajulu, ya ce sai aka aika wannan mutum, wato annabi ya aiki wannan mutum. Wani mutum ne? Shine Khalid ibn al-Walid, ala jaishin, bisa wani yaƙi. Fasahibtuhu, sai na abuce shi. Wa ma sahibtu illa ila bughdihi aliyan radiyallahu anhu, ya ce ban bi shi wannan yaƙin da ya tafi ba sai dan kawai kin da yake wa Ali, na raka shi dan saboda raina tana ƙaunarsa, saboda baya san Ali. Fa asabna sabyan, ya ce muka yi nasara a yaƙi, muka kamo bayi. Fa kataba ila rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, sai Khalid ibn al-Walid ya rubuta wa manzon Allah ya bashi labari, a anib as ilaina man yukhamisu, ka aiko mana wanda zai fitar da khumusi lillahi, anna lillahi khumusahu, to ka turo da wanda ya rasulullah zai fitar da khumusin Allah da ma'aikin Allah da waɗanda aka hada a khumusin. Ala ya ce, wato Abdullahi ibn Buraida kenan, fa ba'atha ilaina aliyan radiyallahu anhu, da annabi ya tashi aika mai fitar da khumusi sai ya turo mana Aliyu, Allah ya yarda da shi. Wa fi sabi wasifa hiya afdalu min as-sabi, a cikin bayin da muka kama akwai wata wasifa baiwa, hiya afdalu min as-sabi, tafi duk sauran bayin daraja. Fa khammasa wa qassama, ya fitar da kasan Allah na khumsi ya raba. Da yake kasan Allah akwai na manzan Allah, kuma akwai khumsin zil qurba, Ahlul Baiti, akwai kasansu, sai ya fitar da kasan Ahlul Baiti. To a cikin kasan nan na Ahlul Baiti Ya ce fa kharaja wa ra'su, sai wannan kuyanga ta fito a raban Sayyidi Ali. Fa kharaja wa ra'suhu ya qaduru, bayan ya dawo da gida ya tara da ita, har ya fito yayi wankan janaba, ruwa yana zuba a kansa, sai ya fahimci cewa kusan tattayi. Wa qulna ya Abul Hasan ma haza, ya ce sai muka ce a me haka ya baban Alhasan, wato abin nema ya samu haka kai, tunda dama dai an gini zuciyar akan kinsa. Yace wasaƙal hadisa, hadisi ne mai tsawo amma mahallin shahidi, faka tabarjul ila annabi ta ƙira da ka takarda ya rubuta wa manzo Allah, ka turo Ali raba, ya fitar, ya dauku yanga har ya kusance ta, ya ce akai wa manzon Allah. Me kenan wannan tsara? An ji wannan? Fa qultu bi asni musaddiqan, sai Abdullahi ibn Buraida ya ce ni zan kai takaddar saboda me musaddiqan, dan naje annabi ya gama karatun takaddar in tabbata gaskiya ka faɗa, in gaskata ka cewa yayi wannan ta'addanci, ma'ana zai je tunzara manzon Allah, shi ya rubuta, shi kuma zai je ya shaida da gaskiyar wasiƙa. Qala ya ce faj'altu aqra'u alkitaba ala rasulillah, ya ce Abdullahi ibn Buraida ya ce da naje gun manzon Allah ni da kaina na buɗe ina karantawa, ya rasulullahi an yi kaza, an yi kaza, Ali yayi kaza, Ali yayi kaza, wa qulu sadaqa, duk abin da ya faɗa Ali da ya zo ya raba sai ya fidda wani kaso ya ware, ya ce wannan nasa ne ya rasulullahi, an yi abin nan, aqulu sadaqa, in na karanta zan tsaya in ce an fai wannan abin ya rasulullahi. Daga nan ma sai ware ya shiga da ita ya kadaita, ba mu aune ba zai muka ga ya fito ya yi wankan janaba, wallahi an yi ya rasulullahi an yi. Ya ce aqulu sadaqa, ina faɗa ana karanta ina ya fa gaskata, gaskiya ya faɗa. Fa amsaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadi wal kitab, annabi da ya ga wannan azarbabi yawa ya ce sai ya danke hannuna ina karatu, ya riƙe takaddar da hannun da yake nake karatun takaddar ya riƙe ni. Wa qala ya ce atubjidu aliyan, kin Ali kake ne? Ka zo da wannan takardar ka kasa ɓoye mun, ka bai ka karanta, ka bannin fahimci abin ma ka ƙi ka banni, kai kake mun sharri kana gaskata, wai kin Ali kake ne? Qala na ce Allah ya kin sa nake. Ah to ga daga ai yafi sauƙi. Qala la tubghidhu, annabi ya ce ahir kul kake Ali, ahir ɗinka kake Ali. Fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, annabi ya ci laya kamar da muke faɗa yaran mana, ya rantsi da sarkin da ransa yake danƙar tafin ikon sarkin, ya ce na rantsi maka da sarkin da yake danƙe da raina a tafin iko, la nasibu ali ali fil khumus afdalu min wasifa. Ka san ali wanda Allah ya bashi a duk abin da aka samu na ganimar musulunci, ba Ali ba ma ƴaƴan gidan Ali ka san su yafi ƙarfin kuyanga, daidai yayi Allah ne ya halatta masa, yayi aiki ne da ilimi ko kuma ba ku da ilimi. Qala fa ma kana minan nas ahadun ba da qawli rasulullah minan nas ahadun ba da qawli rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabba ilayya min Ali. Yace da na ga irin wannan makami da yadda annabi ya damu da lamarin Ali, tofa daga ranar nawa kai na faɗa. Yace in ban da manzan Allah duk al'umma a mutane kaf ba wanda raina ke ƙauna irinsa, saboda yadda na ga manzan Allah ya ne masa. To kaga wannan ƙiyayya ce ta kuskure, ba ƙiyayya ba ce ta ƙullaci. A waɗancan masu cewa a zagi Ali, gashi a Bukhari a Muslim aka kuma halatta musu, annabi kuma ya ce kar a zagi Ali, suka ce a zagi Ali. Ya ce wanda ya zagi Ali ne ya zaga, ya ce ku za kai da ƙarshe fa sai da ta kai ga zagin ma cewa ake Allah ka tsine wa Ali da mai san Ali. Ma'anar wannan soyayyar da annabi ya ta nuna mai, ka tsine wa Ali da mai san Ali, haka fa zagin ya koma. Wallahi wallahi aka yi koma. A littattafan mu yake ai za ka karatu ne na jalayi ba wai da ka ba ne. Allah ka tsine wa Ali da mai san Ali. Waye mai san Ali?
Allahumma al'an aliyan wa man yuhibbuhu. Da aje da abin ya gawurta suka yi ƙarfin da suka kai haka suka komar da zagi. Ka zagi Ali da mai son sa, saboda irin wannan maganganun da an taba shi ya taso. Ina son sa daga gari nake, daga shi nake, kamar da yaso a sahihiyar riwaya. Ina son sa daga ni yake, ni ma daga shi nake, da ni da shi abu ɗaya ne. Sai ake cewa Allah ka tsini Ali da mai son sa. Allah daban mu yake wannan. Wannan kyankyasar ita ce ta jawo habiya a yau. Wanda bai gane ba ku rabu da shi, bai karatu ba. قال عبد الله بن بريدة فوالذي لا إله غيره ما بيني وبين النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث إلا أبي بريدة. عبد الله بن بريدة ya ce babu wani tsakanina da manzo Allah a wannan hadisi sai babana Buraidatu, wanda ya ga an yi haka shi da manzo Allah. Buraidatu dan mi sanu ne ko dan yisun ne? Yace shine tsakanina da ma'aiki. To kun ji jama'a. Izan faqad zajara an-nabi sallallahu alaihi wasallam kana bi gidul imama min as-sahabati wa ala fawri tabu. Anan nake cewa kenan wannan hadisi yana tabbata mana da zahira aka gane mana somi somi na kin sai di Ali fara bayyana, annabi ya ɗau matakan iyar da saƙon Allah na haramta zagin Sayyidi Ali, bai bar abin Arfa ba. Kuma waɗanda ya tsawatar wa waɗanda bisa kuskure suke kin Sayyidi Ali sun tuba take. Ga Buraidatu abin da ya faɗa, da ba wanda nake ki kamarsa, da annabi ya tsawatar da ni zan ba wanda nake so kamarsa. Wa aslahu kuma suka getta aiki, wa ahabbu suka so shi kama umiru, irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce su. Wa nafhamu min hadha anna kulla man ada ila dhalika ba'da hadha az-zajri fa huwa mukhalifun li amri rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan karatu abin da yake nuna mana, abin da yake fahimtar da mu, duk wanda ya sabawa wannan hani bayan annabi ya ce kul aka ki Ali, kul kuka ki Ali, in Ali kina ne kenan, wanda duk ya saba wannan umarni da tsawatarwa da annabi yayi ya ci gaba da kin Sayyidi Ali, to wannan ya saba wa umarnin manzon Allah. Wa muhaddadun bil wuqu'i fil fitna aw azabin alim, kuma wannan mutum ana masa barazana, ma'ana ana jiye masa tsoron afkawa cikin fitina ko afkawa cikin azaba mai raɗaɗi. Domin me? Allah ya ce fal yahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Famin ayna alima an-nas bi anna sabata khalafu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam adu min jadidin lima nahum anhu min bughd mawla al-mu'minin. Bayan wannan riwaya da suka zo a littafai, na'am an samu wasu da suke kin Sayyidi Ali, annabi ya tsawatar suka tuba, suka dawo suna son sa fiye da kuwa. To a ina za a iya samu mana cewa ai sahabbai sun kuma yi wa annabi tawaye, sun koma kin Sayyidi Ali, ko an ce tsirari, dan waɗanda suka kishin ma a wannan lokacin ai tsirari ne. To an samu cewa su ma tsirarin sun kuma kangarewa, sun koma sun ci gaba da kiyayyar da annabi ya hana su. Wa ala fardi mu'adati ba'dihim lidhalika, muqaddara kuma an samu waɗanda suka yi din, suka wa annabi tawaye, suka ci gaba da kin Sayyidi Ali. Faqad sa annahu sallallahu alaihi wasallama jazama bi nifaqi kulli man abghada al-imama aliyan ka'inan man kana. To ai ba wata rigima, in ma an samu a cikin su wanda ya faskare ya nuna annabi bai isa ya hana shi kin Ali ba alaihi salatu wassalam, ya ci gaba da kin Sayyidi Ali, to kenan magana ta ƙare kansa. Annabi ya yi hukunci, ya faɗi hukuncinsa. Me hukuncinsa? Cewa munafiki ya ce la yuhibbuka illa mu'minun wa la yubghiduka illa munafiqun, ka'inan man kana nan kowai. Duk wanda ya yi wa annabi tawaye bayan ya ce kar a kuma ƙin Ali, ya zo yana ƙin Ali, ya zama munafiki. Allah ka tsare mu. Kaifa yu'awiduna hadha, ta yaya sahabbai za su dawo wa zagin ko kin Sayyidi Ali, ma'ana tsirarun su. Wa qad sabata aidan fi ma rawahu al-Bazzar wa Abu ala anna Abi Rafi annahu sallallahu alaihi wasallam qala li Amr ibn Shasin. Ta yaya za su ki Sayyidi Ali bayan ya tabbata a riwayar Bazzar, a riwayar Abu ala hadisin Abu Rafi, Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Amru ɗan Shas hina sami'ahu yadhummu Aliyan, yayin da manzon Allah ya ji Amru ibn Shasin yana sukan Sayyidina Ali. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce ikhsa wadarai, ikhsa ya Amru, wadaranka Amru ɗan Shas. Sahabi Annabi shi ya ji yana zagin Sayyidi Ali, ya ce masa wadaranka. Har ra'aita min Aliyin jauran, Ali ka taba ganin zalunci daga aikin Ali? Annabi kake mai wannan kariya. Kuna ganin yanzu da ma'aiki zai dawo ya tadda wannan kwamacalar, ku gani irin tunzirar da yake. Mu sanin a ina Annabi yake yasa ba ma raga, ba ma saurarawa. Sauran la ina da yaƙinin inda manzon Allah zai dawo, cewa dai zai sai dai Ali shiga daki ban takobin. Saboda ƙin Sayyidi Ali nan, duk wanda kuka ga yana ƙin sa, wallahi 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 ƙiyayya Annabi ce ta sa. Ba zai iya bayyana ta ƙin annabin ba ne, saboda ma'anar wannan fita ne daga musulunci kai tsaye. Ya dubi waye mafi kusanci da shi, ya zazzage gaba kai, a haƙiƙa wakilin suna yi da shi. Duk wanda kuka ji arwaito ya ɗau gabar a addini, wallahi ƙin manzon Allah nisa wannan. Kanka wahal da kanka. Amin. Saboda haka nam wace ce? Nam to Mallam Ahmadu ne ko? To Ibrahimul Mu'azzam, alhamdulillah. Ibrahimul Mu'azzam, rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allah ka ɗayyaba shi, ka masa albarka, ka raya shi, ka sanya shi cikin madauka kwari, kwarin ma'aikin Allah. Ya jama'a, kun ji abin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Amr ibn Shasin, ya ce ihsa hal ara'ayta min aliyin jawran fi hukumi, ka taba ganin Ali yayi zalunci ya hukunci, aw asaratan fi qasamihi, ko kaga yayi san rai a rabo? Qala Allahumma la, ya ce ban taba gani ba. Qala fa alama taqulu alladhi balagani, me yasa na ji abin da kake faɗa wanda aka kawo min labari na zagin sa da na ji kana yi? Qala bugdu, ya ce wallahi Rasulullahi babu wani abu, kinsa kawai, kinsa ne yasa ni nake zagin sa. Qala fagadiba annabi wa ta urifa zalika fi wajhihi. Abu Rafi'in ya ce take Annabi ya tunzura sai da aka ga fushi ya bayyana a fuskan manzon Allah. Sun maƙala sannan ya ce man abgadahu faqad abgadani. Yau kakkaji da wai ji daga baki na ji manzon wanda duk yake alinin yake. Wa man abgadani faqad abgada Allah, wanda duk yake Allah yake. Wa man ahabbahu faqad ahabbani, wanda yaso alinin yaso. Wa man ahabbani faqad ahabba Allah ta'ala, wanda yaso ni Allah yaso. Allah ya sani ba'da ma auradahu, ya faɗi bayan ya ka hadisin ya ce rijalu abi ala rijalu sahihi, rijalu na Abu Yahya Abu Ya'la rijalu sahihi ne isnadin gairu Mahmud ibn Khaddash wa Qannan wa huma thiqatan, in banda Mahmud da Qannan wanda su ma ya ce amintattu ne, ma'ana isnadi na nan garau sai dai ba su kai ƙarfin rijalu sahihi. Kun ji hadisi ya inganta, Annabi ya ce wanda yake Ali ni yake, wanda yake ni Allah yake, wanda ya so Ali ni ya so, wanda ya so ni Allah ya so. Waccan magana ta cewa mafi yawan sahabbai suna kinsa suna zagin sa raddi ce gawa ga mai wannan magana shine manzon Allah. Allahumma amin. Har yau akwai riwayar Abu Ya'la da isnadi hasani hadisin Ibnu Arfaqata annahu ata Sa'ad ibn Malik, ya je gun Sa'ad ibn Malik fa qala ya ce balagani annakum tu'raduna ala sabbi Ali bil Kufa. Labari ya iske ni cewa ana bujirar da ku, ma'ana ana tilasta ku akan ku zagi Ali a Kufa. Fa hal sababtahu, ka zage shi? Qala ya ce wallazi nafsu Sa'adin biyadihi. Sa'ad ibn Malik ya ce na ma rantsuwa da sarkin da ran Sa'ad yake tafin ikonsa. Laqad sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama Yaqulu fi aliyin shay'an, kunnan nan nawa ya ji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗar wani abu kan Ali radiyallahu anhu, law wudi al-minsharu ala mifraqi ma sababtuhu, da za a sa zarto akan madigata akan in zagi Ali bayan wannan abin da na ji, ba zan zage shi ba abadan, har abada. Kuna jin sahabbai na gari. Ɗabarani a cikin salasa duka, ma'ana al-kabir, al-awsat, as-sagir, ya ruwaito. Abu Ya'la a Musnad, wa rijalu rijalu sahih, marwaitan hadisin rijalu sahihi ne duka, da aka hadisi ne sahihi. Daga Ummul mu'minina Ummu Salamata radiyallahu ta'ala anha annaha qalat li Abi Abdullahi al-Bajali, Nana Ummu Salama uwar mu'minai ta ce da Abu Abdullahi al-Bajali radiyallahu anhu, ya Aba Abdullah, ayusabbu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fikum, yanzu a dinga zagin manzan Allah kuna raye kuna ji. Qultu, ya ce nace mata, anna yusabbu Rasulullah sallallahu alaihi, ta ya zai yi a zage manzan Allah? Qalat, Nana Aisha tace, Nana Ummu Salama tace, alaysa yusabbu aliyan wa man yuhibbu? Ba suna cewa Allah ka tsine wa Ali da mai san Ali ba? Kai ka san waye mai san? Kun ga ashe wallahi na mance ma na kawo hadisi. Ina ce muku a littattafai, ashe akwai ma a nan da isnadi ma na kawo shi. Saboda abin da yawa labari nake ba ku kan abin da na san akwai a littafi. Da ƙarshe gashi mace ce mai ba da wannan labarin na yanayin zagin na Ummu Salama ce. Ta in an tashi sai ka ce Allah ka tsine wa Ali da mai san Ali. Kun ga gashi ta fito da abin ƙarara ta gane, kuma wannan waye ba zai gane ba, an san wa ake nufi. Ta ce yanzu a dinga zagin manzan Allah kuna raye a cikinku ana zagin manzan Allah, a ce Allah ka tsine wa Ali da mai san Ali. Yanzu wannan tarkacen fa masu yin wannan taɓargazar su ake ta bawa kariyar da ake ba, kuma wanda ya cuci musulunci irin waɗannan, duk wanda ka ɗauko a cikinsu ba abin yabo a rayuwarsa gaba ɗayanta, balle har a ta ɓata lokaci a kansa. In ka ɗaga rayuwarsa gaba ɗayanta sharri ce, kowaye ka duba za ka gani. To kuma wahalar me ake ko babu wannan ƙiyayyar, za ka zama wani abu ba abin sansanawa da yawa musulunci na ayaba. To kuma sai ya zo ya ƙara yau gashi Ummu Salama ce take kokawa tana ga Abu Abdullahi al-Bajali, yanzu a dinga zagin manzan Allah a cikinku. Ya za a zagi annabi ce ba ga yanayin zagin ba, ana ce Allah ka tsine wa Ali da mai sansa, baka gane annabi suke nufi ba. Ummu Salama radiyallahu ta'ala ita ce take wannan magana. Ku sani na sha gaya muku, ita fa na Ummu Salaman nan ita ce abokiyar sirrin manzon Allah a mata. Yadda ya zaɓi Huzaifa a maza, a mata Ummu Salama ce. Shi yasa za ku duk waɗanda annabi ya zaɓa abokan sirri za ku ga sun zama kuma hadiman Sayyidi Ali. Muna tafi za mu zo a gaba inda radda zai tafiya, zai tafi Jamal, ya je sallama da ita. Ya ce umma na zo ne sallama da ke. Ta ce ina rantse maka da Allah sarkin da ba wani sai shi, akan gaskiya kake, kuma duk inda ka nufa akwai gaskiya tare da kai. A kaga bata isa ta san wannan ba, sai dai a sanar da ita. Ta ce bari in gaya maka yadda nake da yaƙinin akan gaskiya kake, in ban da an hana mu fita sai na rataye takobi na bika. Duk abokan sirrin manzon Allah za ku ga sun koma hadimansa su kuma. Wanda duk za ku ji suna wannan cakwaikwaiwar da zagin da waye, ku kuma karanta rayuwarsu da manzon Allah su kuma ku gaya take. Shi kansa lallaba su yi. A Siffinu duk wanda za ka faɗa faɗi, in ka isa kawo mana abin kirki. Kawo mana. Ka kawo mana. A dama a ƙarshe suka shiga ƙarfi yaƙi ya ci ƙarfinsu. Kawai bambancin faɗin rigiman nan, su sun samu mulki ne sun sai biro da takarda, shi kenan. Wallahi dalili kenan. To har kusu wallahi tallahi ya fi su nagarta. Rashin adalci ne kawai. In dai su ba za ta sa wani ragajan ba ya fi ƙarfin Allah da manzon Allah, ya kamata ta fara sawa har kusu.
Harqusu har yau, Harqusu dan Zuhair Zulkhuwaisir, har yau Harqusu ba za a iya ce ba za a fito maka da barnarsa a bayyana ba, sai dai a gaya ma sallarsa, tsayuwar daransa, har da ƙur'aninsa. Amma gashi ba a ɗar yanda Harqusu nake bayani kai ba mai cewa danni, kuma ya riga shiga zamani mai tsayi, ya yi hidima addini, ya je yaƙe-yaƙe ma ya yaƙi waɗancan ɗin, har ma rigimarsu a wajen rabon ganimar da aka je faɗa da su ne. Ya haddace ƙur'ani, ya rungumi ibada. Amma matsalar shi me yasa taɓa shi ba matsala, ba a cewa sahabi ne ba za in Harqusu za ka taɓa ba mai magana, kuma duk tarjamar duniya an kawo shi a sahabbai, kuma kafin waɗancan ake faɗarsa, kuma ya riga su shiga, kuma ya yi wa addini hidimar da basi ɗaya bisa dubunta. Bambancin da ya sa shi wancan yake taɓuwa, talaka ne, bai sai biran kowa ba, talaka ne, shi kenan. Wallahi dalilin kenan. Wanda ya karatun da ne zai zo ya rantsuwar da nake. In ka bi maganan nan kawai daɗewan mulki a hannun wasu azzalumai yasa suka sai wasu, aka yi musu abin da aka yi musu, wanda ba ruwan Allah da wannan kariyar. Gayan ka za ka ji, in minkum illa atir Rahman abdan wa kulluhum ati yawmal qiyamati fardan. Kuma abin da annabi ya faɗa kaɗai shi Allah zai aiki da shi. To da ka zagin Sayyidi Ali, in an samu zagi masu zagin sa auna ka ga su waye, ga dai sabon muna kawo muku. Idan fa kullu man kana yubidu aliyan alayhi salamu aw yasubbu, duk wanda yake zagin Sayyidi Ali ko kikin Sayyidi Ali, imma annahu lam yujalis an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ko ka samu bai rayu da manzon Allah ba, walam yastami shay'an min hadihi, bai taba jin wani abu na shiriyar manzon Allah ba, don shiriyar manzon Allah ta ce a so shi, aw annahu mukhalifun li amrihi wa lam yata'addab bi adabihi, ko ya rayu da annabi amma a yan tawaye bai ladabtu da ladubban manzon Allah ba. Ka koma tarihin rayuwarsa zaka gani, ba sai na gaya maka ba, koma da kanka duba. Aw annahu asha ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi zumratil munafiqin, ko ma dai a munafiqai yake dama tun asali. Alladhina zalla qul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. To sai dai irin waɗannan. Wa bina'an alama taqaddama, gini kan wannan karatu da na biya muku jama'a, daga manzon Allah ba daga ni ba. Ina alfahari duk masu cewa dalilta wa rabbil baiti ko tarakta dariqash shauqi waz zawqi wal wajdi ko min qa'ilin inni da'atu, kamar da malam ya fama da irin wannan, ko gani kuke shi malam din kawai haka kai da tafiya ce tafiya ce tafiya ne, duk masu jan suka kare har ma baka san an ja din ba. Shi da kansa yayi ta kukan sadda ya taso da nuna gaskiyar irin musibar da ya fuskanta a waƙe-waƙensa, yana ta wayar da kai. Min qa'ilin inni btada'atu wa qa'ilin taraktu dariqash shauqi waz-zawqi wal wajadi. Yace mutane sun rarrabu a kaina, wasu su ce dan bid'a ne ni, na zo da bid'a, wasu su ce a sufancin dan jabu ne, na bar hanyar zauki, na bar hanyar shauki, na bar hanyar wajadi. Ya tafi zuwa ƙarshe. Ba qultu lahum kalla zuwa ƙarshe. Ya a gurguje gini kan abin da ya gabata. Alhamdulillah nake cewa ina alfahari, gashi duk abin da nake faɗa fito shi da yake daga riwaya, har in tasihinta sannan faɗi gun da take. Har yau masu suka na da tarata sai dai su tare ni da kalmomin bakinsu, amma ba da hadisi ba. A wannan nake tambayar malamin nasu, aqulu qawluka inna kaseeran min ashabat tabi kanu yabghiyunahu wa yusabbunahu. Wannan kalma da malamin su ya ce yawa yawan sahabbai na zagin sa na kin sa. In sahafa hadal bughd was sabu inadun alaman, muqaddara cewa mu yadda bisa jadali cewa mafi yawansu suna kin Sayyidi Ali. Idan ta inganta suna kin Sayyidi Ali, sai mu kishi su aka aiko mana ko manzon Allah. Ah, yau ba na jin da buwayar da girar ta kai ga a ce sahabbai Allah ya aiko. In sahabbai suka saba da manzon Allah sai a bar shi a bisu bisa wai takadiri, hasha wa kallala tsare su. Amma bisa takadiri in suka saba da shi wa za a bi? To ya gama shine tambayar da nake wa Ibn Taymiyyah.
Muƙaddara cewa gaske ne abin da ka faɗa, suna zagin annabi ya ce ka a zaga, suna ƙin annabi ya ce ka a ƙi. To ya za mu bi yanzu su da suka zagi ko annabi da ya ce kar a yi? Annabi za mu bi. Wa man min khalqi yamliku salayata zinnidiyyatan liman shahida Allah ta'ala lahu bi kauni huwa da uswatu hadhihi al-umma. Waye ya mallaki haƙƙin kinintaka wanda zai iya kaɗa kafaɗarsa da manzon Allah, annabin da Allah ya shaide shi shi kaɗai ne abin koyi ga dukkan al'umma. Li kulli man yarjullaha wal yawmal akhir, ga duk mai kwaɗayin samun tsiran lahira da rabautar gidan duniya. Wal yaziu liman yadda ilgirata ala sunna an yusammi man yukhalifu amir Allah wa rasuli wa atadi ala bis sahabi al kabir aw tabi'i al jalil. Tambaya ta biyu, ya halatta ga wanda yake da awar kishin sunna ya kira mai saba wa sunna, mai yin bore kan awamiru na manzon Allah, ka ce masa a wannan ai sahabi ne babba, wannan tabi'i ne mai girman alƙadari? Akwai girma ga wanda yau annabi tawaye? To in ko akwai wanda zai wa annabi tawaye ya zama mai girma, to bai kamata abu annabi ba, shi ya kamata a bi. Wa yu'tabaru dalalu wa za hujjatun yustabahu biha ma harramahu Allah wa rasuluhu wa nahaya anhu. Akwai wani mai girma saboda girmansa da za a ɗau tawayensa hujja a halatta wa al'umma ko a halatta wa duniya abin da Allah ya haramta saboda aikinsa. Wa ba da hadhihi al-as'ilati al-hassasa nantaqilu ila fasl adi radd ala qawli. To bayan wannan tambayoyi daga su mun bar su, muna jiran amsar su. Yanzu abu na gaba shine ciruwan mu zuwa ga fasali na gaba, wanda shine faɗin sa waɗanda suka so waɗancan biyun sun fi wanda suka so wannan ɗayan. To mu yi sallah mu dawo mu ji me a cikin fasalin. Kafin shiga cikin karatu, ina sanar da gayyatar buɗe sabuwar rawiya Ashabul Kahfi insha Allah ta'ala a Maidile, wannan dai hayi namu muna na Jami'ur Rasuli, muna ta samun fituhatu na assasa rawiyoyin zikiri a lokunan hayan. Daka Lahadi mai zuwa, don Allah a yi shigar tsinke da wuri, rawuyar tana can sama za a sa tuta, an tafi an tafi can, to za a tadda ita, karatu ma a can zan yi. A wannan sabuwar rawuya za mu shi a yi karatu a assasa rawiya ta zikirullahi riyadul janna, dala'ilu alburda, ishiriniya, sannan kuma uwa uba rawayana zawayana, a assasa ilimi ladi mai zuwa insha Allah. Kuma sannan muna da wata rawuyar da za a kuma buɗewa ran Asabar mai zuwa a unguwar Sheshen Allah da masallacin marigayi Malam Sani Sheshe, Malam Sani Salihu Shehi, Allah ji kansa. To za mu je nan ma mu kafa rawiya a ainihin masallacin gidan nasa. Asabar ta gobe, gobe magariba zuwa isha a can. Wannan kuma jibirar Lahadi lokacin karatu za a fara tun azahar a Riyadul Janna, bayan la'asar a taɓa karatu a buɗe rawiya in Allah so da amedila can sama. Na'am. Oh, ayagi da safe ne ayagi gobe ai. Shi ma yana nan ayagi amma da safe. Za mu je yayan ɗaliban da la'ilu ne wannan kuma ai. Na kuma ce ina son ga adadinsu. In malaman makaranta suna nan su bani katin. Gobe za a yayi ɗalibai da safe. Su 20 ne to alhamdulillah. Za a buɗe rawiya da magariba. Jibi za a buɗe rawiya da zawiya a Maidila insha Allah ta'ala. Amin. Allah ka ƙaro mana fituwatu. Wanda alhamdulillah yanzu bayan dawon mu Bauchi, jama'a ta waya ake bugu ana karɓar wurdi. Duk da dai masu karɓar wurdin ta waya ina tsaishe su cewa su yi haƙurin mu haɗu, amma ina musu izini mutlaki na ci gaba da wurdi. A yanzu an samu matasa ban san adadinsu ba, daga juma'ar da muka je Bauchi zuwa yau masu karɓar wurdi.
Saboda haka mu yanzu babban farin cikin mu zama hadiman yaɗa zikirin Allah. Kuma ina ta faɗa yan izalan mu yanzu mun buɗe wani shafi da ba su da gasa da mu, sai dai ta yara wai adabu. An sa su gina. Mun shiga wani hidima wadda yanzu ba su da gasa da mu a ciki. In suna za mu karuwa su karuwa, amma aiki ba su da abin yi. Mu yanzu babban abin da muke gode Allah, za mu zama ba mu da aiki illa yaɗa hailala. Mu yi gabas mu kai hailala, yamma hailala, gabas, kudu, arewa, ko ina hasken hailala. Allah ya ƙara mana ita. Kuma wannan ya faɗo da wani tambihi, an daɗe da ana ta tambaya ta, to amma abin da ya sa ban bashi mahimmanci ba, bai yi fasali irin na yau ko in ce na yanzu ba. Wato waɗanda suke ɗaukan cewa kama karya ne sufanci, gaggaɓo maganganu musamman da suka keta addini, suka keta Allah, suka raina shari'a, wai abunsu wannan a jahilcin wasu, wannan ne sufanci. Ana musu nasiha suna ƙin ɗauka, kuma suna laliban mafita, ba kuma su da ita sai dai tuba. Kullu man akhta'a at-tariqa dhalla wala yanalu al-maqsuda qalla aw jalla. Gyara wannan shine mafita. To dabaru ba za su zama mafita ba, saboda wai nasihar da nake yawan yi wa masu yi wa Allah takakka, su mai da Allah abun wasa, su mai da shirka tauhidi, shirka ta zama ita ce tauhidi, ita ce wusuli, ita ce ma'arifa. Shirka mafi munin saban da Allah ya fi tsana kan kowane abu, kamar da shi mafi kyan ibada. To shine a waɗannan kwanukan na jin irin waɗannan 'yan haƙiƙar ne sai suka datse wani jawabi da aka yi da daɗewa wanda malam ya an kawo mun, suna kamar sa shi a matsayin ƙwatar kansu, cewa su ma irin wannan kalmomin da suke yi ga mahaifinsa nan ya yi, ba sa gajiya, ni kuma ba zan gaji ba. Da shan kai da dabaru za su yi wa mutum da sun yi duk magana ce mahaifinsa. Na daɗe na ga mutane su hutar da kansu, ni na binsa ba a matsayin mahaifi ba ne kawai don ya haife ni ne, amma a tsari na ko bai haife ni ba sai ya zama shehina, saboda irin ra'ayin da nake kai ba a tarbiyar haihuwa ba, a jini, a ɗabi'a, irin ra'ayinsa ne. Wallahi na sha faɗa muku, na yi burin ba ina raina abin da Allah ya min ba ne, amma da wani wato a wani sauyin da ana ba mutum zaɓi da sai in ce Ubangiji kakka ƙaddara min wannan dattijo ya zama mahaifina, ya zama shehina kawai, don a daina mun tuhumar ra'ayin riƙau ne irin na ɗa da uba. Ba haka ba ne. Maganar da malam ya yi, wallahi da ta sauka daga layi, da farko ba zan kare ta ba. Na biyu, ya nuna min cewa duk magana ta kauce da layi a faɗa wa duniya ta kauce ko ta waye. Ya nuna ka da ta kauce da umarninsa wajibi ne ma in yaƙe ta, saboda shi sannan ne mai biyayya. Haka ya ce. Faɗinsa da farko ba faɗinsa ba, haka ya tawaye. Tallahi law shi'tu zunubal alami mahautuha anhum bi iznil ali. Wannan maganar ita ce yanzu ake sa ta a waya ana tura. Malam, ai ga abin shi ma baban nasa ya ce shi Abdulkadir Allah ne. Dan ga abin da ya kawo, ya ce tallahi law shi'tu dhunubal alami mahautuha anhum bi iznil alami, magana shi Abdulkadir ce ya faɗi ta a matsayin tahaddusi bin imatillahi. Amma wannan magana ba abin da ya haɗa ta da waccan shirka. Wannan magana ta yi gabas, shirka cewa da wani Allah ta yi yamma, ba rada za su haɗu. Me ma'anar tallahi laushi ita zunubal alami mahautuwa anhum bi iznil alami?
Ne ma'anarta a Hausa dai rantsuwa ce shi Abdulkadiri, na rantsi da Allah ya ce a yau na kai ga matsayin da da zan ga dama sai in shafi zunuban duka talikai da izinin da Allah ya ban. To, ɗan uwa, to kafin mu je ko'ina, in kana ganin wannan allantawa ce, to da farko sai in tambaye ka, a ji da kyau, tsakanin cewa in shafe zunubai, ku fahimta ma da farko akwai bambanci tsakanin gafarta da shafewa. Shafewa da gafartawa. Man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafara sai Allah, amma shafewa aka ce ba gafartawa ba. Da farko ai karatu a tantance a luga da istilahi bambancin da ke tsakanin shafi abu da gafarta abu. Ba cewa ya gafartu halahum, a ce mahautuwa anu. A fara gane wannan abu na ɗaya kenan. Amin. Abu na biyu, tsakanin shafe zunubi, ba ma shafe shi ba, mu ce ma gafarta shi, da halittar bayi daga rashi, wanne ne ya fi zama sifa ta Allah ta jamali? Tsakanin ka shafe zunubin da halitta ce ta aikata shi ba Allah ba, da a ce ka halicci halitta, wanne ne fi zama tsantsar aikin Allah shi kadai da ba mai halitta ko ba wanda zai saba, ko mahaukaci ya san wannan. To ka koma Qur'ani ka gani, ba shafa zunubi ba, halittar halitta daga rashi a samar da ita, ko daga ɗauri zuwa ɗauri. In Allah ya yi izini bawa yana iya yi, in da izinin Allah to bawa zai iya yi. Anni akhluqu lakum min ad-dini, akhluqu, kuma shine mai daraja ta biyu a duk masanan Allah, a duk halitta ma baki ɗaya. Mai wannan magana a Qur'ani, inni akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati ad-dayri fa anfukhu fihi fayakunu dayran bi iznillah. To bambancin kenan khalqu na Allah da khalqu na wani Allah. Kalmar bi iznillah, shi wancan ba da ƙudurarsa zai ba, da ƙudurar Allah take ƙarƙashin izini, waccan ita ma haka take. Mahautuwa anhum bi iznil alim. In baka san waye al'alimu ba, koma cikin alqur'ani, kaga a guri guri Allah yana kiran kansa al'alimu. Aji da kyau. Sadaka mahautuwa anhum bi iznil alimi, ai bata kai akhluqu lakum min ad-din kai a ci dairi fa anfuhu fi fa yakunu dairan bi iznillah, bata kai ba. In waccan bata zama shirka ba, wannan ce aula da kar ta zama, dan nauyin wannan bai kai nauyin wancan ba. Na biyu kenan. Na uku, ina son gaba ɗaya kuma fahimci me ya faru a gun, kuma anabunu bajidatiha. Wannan maganganu da malam Yesu, na fi kowa sanin me yake nufi da su, don me ni ne sababin da ya yi su. Kuma dan tabbata muku, zan tuna muku har agun da ya yi su. A buɗe wani masallaci a unguwan Marmara da maraice, mana da yamma, a nan malam ya yi wannan maganganu. To abin da ya faru, masu datsar maganar, wato abu biyu suke a da suna sa ta ne da niyyar irin yadda ‘yan uwa Tijjana suka rungumi sha'anina, sai aka ɗauko maganganun saboda malam yana kambama Shehu Abdulkadir a maganganun. In ban da Shehu Abdulkadir wani wali ne ya yi kaza ya yi kaza, sai ake sa ta a matsayin a guje ni gafa irin abin da ya sha a nono. To da da wannan zimmar ake yaɗa ta, amma ban taɓa tankawa don wannan shirme ne da na san ba abin da zai yi kuma bai ba. Da yau aka juyo ta a babin mahautuwa anum, wane ne zai furgaga ya ce zunuban alabi laushi ituwa mahautuwa anum ake magana shirka ce? Yau nake yin bayanin nan ku ji shi. Me ma ya jawo?
Dan shi abin da ba su sani ba, ɗabi'ar da aka ga na ginu kai ta rashin ta'assubanci ga shehi ko ga ɗariƙarka ko ga shehinka, falalar wannan tana koma ga rainan da na samu. Ni haka aka raine ni. Ta'assubanci ga shehinka ba wani abin arziki ba ne, girmama shi ka so shi, amma kar ya zama girmamawa ta hawa, sai ka zama ɗan siyasa, sai zama ba ƙauna ce ta Allah ba. Ina alama ƙauna ta Allah? Girmama duk wani waliyi irin yadda kake girmama naka. Saboda me? Me yasa kake girmama naka? Dan Allah ya yarda da shi. To duk wanda Allah ya yarda da shi, ka yarda da shi. Kuma yaddarka da shi ribar ka ce ba tasa ba. Bayan yardar Allah, yardar wa ake nema? To malam jazahullahu khairan wa rahimahullahu, wallahi tallahi billahi ba al'adarsa bace ra'ayin riƙau kan ɗariƙa ko shehi, musamman ƙarshen rayuwarsa. An sani hatta sunan Ƙadiriya sai da ya fita a harshensa. Daga nan maganar Muhammada ta taso, baya kiran ƙadirawan kansu da wannan sunan, balle jama'ar gari, sai dai ce Muhammadawa. Kuma duk zance malam ya ce shugaba, duk zance malam ya ce shugaba. Ke ƙarshe da zamana ya ce a haɗa ƙarƙashin inuwar gaba ɗaya, har aka yaɗa magana aka ce ya ba Ƙadiriya. An yi haka ko ba yi? Ya ce kana shaihinka, ina shaihina, ga haguguwa ta taso za ta tumɓuke jijiyar, mu tattara ƙarƙashin manzon Allah, mu kare manzon Allah. In ya tsaya kowa zai tabbata, in ya faɗi kowa zai tafi. Aka yi faɗa a gun maulidin Alhaji Balami ya fi Allah ya ji kansa, a Gwammaja layin ƴan ƙosai, layin ƙosai ne ko tagwayen gida, a nan aka yi wannan bayani. To bari mu muku bayanin abin da ya jawo malam kuka ji a ranar ya yi wannan yaran, yanayin da kusan na shiga ne ya shiga a lokacin. Aka kai ga takura, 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 aka kai ga matsayin da dole ka nuna kana kishin nakan. Rashin faɗan nasa da ɗararewa ta'assubancin ba dan babu abin faɗan ba ne, dan ana son a ja mutane ga abin da zai fi alheri gare su. Sannan wahabiyar ma tana baƙiƙirin ɗinta, amma masu idan Allah suna hange-hange. Me ya faruwar malam ya dinga wannan kalmomi da ƙalla ka ji su musamman a wannan lokutan a bakinsa? To abin da ya faru shi ne, ni Abdul Jabbar ni na shiga wani kanti, amma ba laifi tun da shahidi nake bara zan faɗa kantin, tun da mai kantin ma yana nan da ransa daidai bai da lafiya, ya samu larura, Allah ya ba shi lafiya. A kantinan nan na gidan Ƙadiriya da suke kallon masallacin Juma'a, to akwai kanti da ake cewa kantin Malam Hassan Nafisatu. Asalin kantin na Alhaji Ibrahim mijin yawa ne, nan ya fara kasuwancinsa a dai shago, kafin kuma Allah ya mai buɗe ya yi sahadi ya kuma har ya tafi inda ya tafi, nan ya fara zama a wannan kantin. Ina ba da wannan ne don mai neman bayanin har in faɗa masa ga inda aka yi, ga wanda aka ga yadda aka yadda nake fitan muku da karatu, hikaya ma haka nake fidda ita. Shi yasa komai nawa yake tarwai, ba ruɗani. To na shiga wannan shago na Malam Hassan Nafisatu shekarun da yawa, sai na tarar ya sa kaset a rikoda yana ji na wa'azin wani babban malami Batijjani. Sai ya zama da kunnen nan nawa na ji wannan babban malami yana cewa, Allahu alamu, tambaya ce aka yi saboda daɗewar shekaru na mance ko a karatu abin ya zo, amma falan dai abin kamar tambaya aka yi mai. Amsar shi ne bai halatta ba kana Batijjani ka ba Bakadiri iya, sai dai ka auro ‘yan Bakadire don ka cece ta, saboda ni ka fi shi haske. In ka ba da ‘yarka gare shi zai dishe ta, ka zalunce ta. In ka auro ‘yarsa za ka ƙara mata haske. Wannan na ji da kunne na a bakin wannan babban shehi. Ban zame ba sai gun malam. Na ji na samu malam na kai masa wannan rahoto cewa ga abin da na ji malam wane yana faɗa. Malam yana kashin gidi sai tashi zaune ya ce kai wane, Sai na ce wallahi yanzu na gama ji da kunne na, a ce je ka karɓu kasa ɗin in ji. Na tafi kantin Malam Hassan Nafisatu, yana nan da ransa, wata ilma yanzu tun da irin mutan da suna da adani za a iya samun ƙasar ɗin gunsa. Na ce ƙasar ɗin nan naka nake so zan kai wa malam ya ji, sai ya ce ɗauki har rikodar. Muka zo aka tariyo wa malam jawabi daga farko har ƙarshe, yana jin magana, yana jin magana, sai ya ji abin da na faɗa ba ƙari ba rage. Bai halatta ba ka ba ƙadiri ‘yanka sai dai ka auri tasa don ka fi shi haske. Wannan radda na sawa wannan malam wannan karatu da hantsi rana ya je buɗe wannan masallacin da daddare a da yamma, a matsayinsa na ɗa dole kishin ubansa. To shi ne dinga wannan maganar, a wani waliyin ne ya kai matsayin kaza kaza. To kun ji abin da aka yi. Amma a dattako irin na malam ko ishara bai ba da wancan abin. Shi sa sai ake suke da tsakanin da so suke kawai ra'ayin riƙau ne ɗebi malam ya kira ya dinga wannan kalmomin. Ba haka ba ne. Ni na kai mai rahoton, ni na kai mai ƙasar ɗin, ni na jawo wannan magana, da haka ni ne zan kare shi akan ta a yau. Bai yi ta don ta'assubanci ba, kuma an kalli kalmar da shi aka faɗa mai, ai za a ga yayi adalci iyaka, tunda har ya gama sai dai makamin nasa ya ta faɗa har a kusa can bai iya taɓa na abokin maganarsa ba, kuma ba zai iya ba, domin shi ya faɗa ushiduka Allahumma anni mu'minun bi awliya'ika aya muhaimin. Har ya gama za a ji sai dai ya ta kamba nasa ne, saboda waccan magana ta cewa har ma bai halatta auri muridiyar nasa shehi ba. Wannan shi ya jawo waccan magana, yau a ji bayaninta. Abinda zai tabbata mana fito da misali fili, raino da rayuwa ta malam game da matsalar waliyan Allah gaba ɗaya ɗaya ya ɗauke su. Har in kaga ko a ƙasida malam ya ɗan ciza kamar irin su ba shakka, ko kaɗa giya ce shehu ko na wali yake, duk martani yake mayarwa. Kowace zan gaya maka ga wanda ya rubuta kuma ga wanda yake martani, amma haka kawai ra'ayin kawai sai ya faɗi ta ba. In tantashi ne ba za a yi wannan maganganun ba. Shekarar da Muhammadawan Ƙofar Wambai, kasuwar da ake ce mata kasuwar Sheikh Nasiru Kabara, suka shirya maulidi, tagwayen maulidi, sai suka haɗu da Ƙadirawa da Tijjana suka shirya maulidin Shehu Tijjani da Shehu Abdulkadir. A Ƙadiriya suka gayyaci malam ya zo ya bayanin Shehu Abdulkadir. A Tijjaniya suka gayyato ɗaya daga shehunai manya na Tijjaniya ya zo ya bayanin Shehu Tijjani. Malam muna tafi a mota za mu gun maulidin. Abin da yake ce mana, wannan haguguwa Allah ka kwantar da ita. Muna ta ƙoƙarin nuna wa mutane bin Allah, suna ta ƙoƙarin mai da addini siyasa. Yanzu yau a ce an haɗa maulidin shi wa na Shehu Tijjani, an kira ni, an kira malam wani don a gwada. Ya ce to zan je saboda girman wanda suka kan gayyar, amma ban ga wannan abu da alheri a ciki ba, sai dai duk cuta da maganinta. Zan je zan musu bayanin da zai yarda da Allah, ba wanda zai yarda da san rai ba. Ni ba za a haɗa makamashin fitina da raina waliyai da ni ba. Haka a mota malam ce, an bai ga mana me zai ba. Sai da aka je mai jawabin shi Abul Abbasi ya tumbatsa ya cika ya gama, aka miƙo malam makirfin aka yi tsit a ji shi kuma wata cika zai. Da ya tashi sai ya ce to abokina mallan wani da ya koro bayanin shehuna Abul Abbas Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anu, ga inda ya tsaya, ni kuma zan dora daga nan in gaba. Har malam ya gama jawabinsa bai faɗi sunan Shehu Abdulkadir ba balle makamin. Har ya gama ya dora ya yi ta bayani kuma ninkin wanda shi ya yi.
Dan malam Munyatul Muridi sai da ya kusa sauke ta agun, sai da malam ya kusa sauke Munyatul Muridi a wannan maulidin, mai kasa din ya nema suna na Shehu Abdul Qadir malam mai faɗa. To kuma mu a mota dama ya ce zai yi abin da zai yarda da Allah, ya ce shi ba zai zama makamashi ba. To wannan shi ne abin da ya faru. Saboda haka masu wannan da tsar sun makara. Da farko in sun da tseta yanzu don su ce an ai babanka kai ma ya ce da shehunsa Allah. To da farko sai in gaya musu, kuna zaton ni an raine ni tarbiyar da dan babana kaddara ya ce da shehinsa Allah, wanda bata ne kowaye ya faɗi wannan. Ni ba a raine ni in yi ɗarba na musawa babana wannan magana. Kuma da za ka samu inda babana ya ce da shehunsa Allah zan musata da kakkausan murya. Iyakar abin da zan masa kenan wanda na san zai yi farin ciki da haihuwata, in musata, in gaya wa mutane su guje ta, kuma ɓata ce wanda duk ya haukanta ya ɓata kuma ɗan wutan. In kana da gun da ya ce da shehunsa Allah kawo in musata, ba wata rigima ba ce ni a guna wannan. To, saboda haka wannan tambihin na ga yana da kyau in yi shi, saboda ko a shekaran jiya sai da aka zo min da magana, na tashi daga karatun Laraba, gafa abin da ake datsewa ana sa, na ce an sa a banza, ayan daɗe ana sawar mai tai ba ta yi ba jiya balle yau. Su da haka muna da kira ga duk musulmi baki ɗaya a girmama tauhidi, shine asalin komai. Babu wani addini in ba tauhidi. Allah iya mana. Kuma ina ganin ma saboda wannan muhimman bayanai a nan za mu ɗiga aya mu kwana. Amin ya rabbi, amin ya rabbi. To alhamdulillah, albishirin yan uwa ga ma'aji, tsohon ma'aji na libararen maktaban Malam Kabara, sai dai Ali da wasu liman na Jami'u Amir Jeshi, yana ce aiwa yan uwa albishir zai zaƙulo wannan kaset ɗin, zai raba dare ya fito da shi daga ƙura. Wannan kaset wanda aka haɗa wannan gamin gambizar, kai yi bayanin naka, kai yi bayanin naka, malam ya ce ba za a haɗa makamashin tsiya da ni ba, ba siyasa muke ba, bin su muke dan Allah. Zan je amma abin da zai yardar da Allah zai yi. Da malam ya je ko sunan shehinsa ya ƙi faɗa, ya ɗora inda aka tsaya. To ya ce zai fito mana da wannan tsaraba. Allah ya saka da alheri, Allah ya ba da ikon a gano shi saboda girman ma'aiki alaihi salatu wassalam. Salati.
A dinga zama an yi tambihi
A cikin addu'ar mu muna shigar da mutanen garin Sara, waɗanda mun je buɗe rawuyar garin Bauchi da aka yi a hanyar su ta koma suka ɗan sami tsautsayi na haɗarin mota, amma dai Allah ya tsare duka kuma sun samu sauƙi. Muna sa su cikin addu'a, Allah ya ƙara musu lafiya. Na'am. To akwai a cikin 'yan makaranta akwai Aminu Sulmaila, an masa aiki, yana kwance a gida yana jiya, Allah ya ba shi lafiya. Muna da marasa lafiyan da yawa, muna haɗa su a addu'a, Allah ya ba su lafiya. Mahaifiyar baban Fadima satin da ta rasu na yi tafiya, ba a yi mata addu'a ba, kuma kun san a nan ta kama rashin lafiyar, wato tafiya ta yi mai kyan gaske, shahada. A nan gun zikiri ciwon ya kama ta. Muna nan ya zo ki ci a yi mahaifiyarsa addu'a, ga ta can kwance ba lafiya. Ta zo a nan ana zikiru, ana cikin riyazul janna, Allah ya saukan mata da ciwon ajalin, kuma ta yi wafati tana la ilaha illallah, tana hailala ta cika. Ko dama a zo ciwo ya sauka a gun hailala a cika ba hailala, zai zama na Allah ya mata arziki iri biyu, ciwo ya same ta a nan ta cika kuma da abin da ake a nan. Ko kun ga irin falalar zuwa nan. Yanzu baban Fadima da yawa mahaifiyarsa gatan ya dinga goyo ta yana kawo ta ta yi zikiri, Gashi da hailala ta cika. Kuma ku dinga goyo naku kuna kawo su. Yanzu akwai arzikin da ta ci a duniya irin wannan da ɗanta ya fiye zama shugaban ƙasa wallahi. Dan ya zama shugaban ƙasa iya abin da zai mata ya bata abinci da riga, amma radda ta rasu wannan likafanin za a sa kuma ba dole ta yi hailala ba. Amma yanzu gashi da ta haifi ɗa mai zikiri ta cika da hailala, yana kawo ta tana zikiri. Da haka nake ce muku ku daina rage ɗaka da iyaye da yayye da ƙanne da yanwa da abokan arziki da yaya da masoya da makota, a ɗebo a taho da su. Zan fito nan na ga wani bawan Allah da yake ake abin alheri ne, Alai Bashir na naku na shi ya ciko motarsa fal da yara da kwantsi wani kan wani. Na ce to kayi wa Allah abin da ya ce a yi, ku an fasa kuma alikum. Allah ya ƙaro, Allah ya daɗo, Allah ya ƙaro, Allah ya ƙaro mana saboda ma'aiki. To Malam Abdulkadir na roƙon addu'a ga ɗansa bai da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Duk marasa lafiyar jama'a kowa ya halartar aniya, kowa ya halarta aniya, duk mai mara lafiya ya shigar aniya, mu yi istighfari, Allah ya amsa bukatu. Ayatul kursi. Allahu la ilaha illa to Malam Hassan da na yi bayanin sa yanzu ake bani labari cewa jikin nasa ta kai ga za a kai shi waje dan a duba masa kafa. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa a je a cikin sa'a, Allah ya sa a samu sa'a aikin saboda girman ma'aikin Allah. Duk marasa lafiyar namu muna dukkan da su. Addu'an mu ta kotu da ake yi dai a ƙara, kuma ina yi wa masu himmar nan da suka ƙi ja da baya, suka tirje, suka mai da zuwa su saurari shari'ar ibada. Allah ka nuna musu a cikin mizanin hasana. Allah ka nuna musu a mizanin hasana. Mun je ran Laraba, za mu koma Litinin ta sama. Allah ka ba mu gagarumar nasara, ka kuma hore mana taimako magaggauci da za mu ɗaukaka ginin Allah da ma'aiki a duk waɗannan wurare namu. Mu'assasa sha'anin manzan Allah da ƙaunar bayin Allah da ilimi na haƙiƙa ba ilimin jabu ba a waɗannan zawuyoyi da rawuyoyi da cibiyoyi saboda girman manzan Allah. To Hafizu ana shigar da kaka tasa a cikin addu'a ta rasu, Allah ya mata gafara, Allah ya mata, Allah ya jikanta. Malam Munzali na roƙon addu'a ga mijin yarsa, Allah ya masa rasuwa, Allah ya jikanta, Allah ya jikansa da gafara. A mu karanta ƙwarai Malam Shazali, mu karanta ya shafi ya mu'afi ga Malam Shazali da sauran marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Amin. Allah ya dafa ma. Amin ya zu jalali wal ikram.
Rabban nasi muzibal basi ishfi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa la yughadiru saqman washfina wa afina zahiran wa batinan min kulli ma fina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillah. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbi. Akira sallah. Amin.
Assalamu alaikum masu saurari, an saurari karatun Muqaddimatul Azifa kenan daga bakin Sheikh Malam Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗe cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi war Raqim. An yi wannan kasa ne ranar 14 ga watan 6 2013, ranar Juma'a. Wanda kuma mun karin bayani su gaba kawai telefon 080 68 08 76 20. Masu saurari ya saurari lafiya. Assalamu alaikum.